Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gafarta malam, barka da zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 19 cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambayar mu ta farko tambaya yake akan wai shin ya halatta mutum ya zuba ruwa a kansa idan yana jin azumi?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan rana ta yi zafi, mai azumi yana wahala, ya halatta ya zuba ruwa a kansa saboda ya ji sanyin zuciyarsa, kuma yanayinsa ya zamto cewa ya ɗan sauka masa, ya shiga yanayi mai sanyi. Dalili kan haka, an ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar dai, duk da yadda aka san shi da tsabar bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwakwafin ina manzon Allah yayi abu shi ma yayi, da yadda ke tsoron wato fita daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma an gan shi yana jika rigarsa, yana zuba ruwa a kansa a lokacin azumi. Har malamai suka ce ba ma zuba ruwa kaɗai ba, inda mutum zai iya tumbatsa a cikin ruwa, ya yi ninkaya, kansa ya ɓace a cikin ruwa, matuƙar dai ba shan ruwan yayi ba, wannan baya karya masa azumi. Tunda ka sani azumi akwai wahala, musamman yadda ake yin sa yanzu a lokacin zafin rana.
Gaskiya ne.
To musulunci bai hana maka sama wa kanka yanayin da za ka sauƙaƙa wa kanka a yanayin ba. Shi yasa kaga za ka iya zama a gindin bishiya ka huta.
Haka ne.
Za ka iya zama a cikin AC ka huta. In ka shiga motar ka za ka kunna AC ka ji sanyi. Duk wannan baya ba shi daga cikin abin da zai taɓa maka lafiyar azuminka. Kamar yadda idan ka yi azumi a lokacin sanyi ko wata rana aka samu rana ta yi linshi, azumin ya zo da sauƙi, shikenan nan kuma ka ci bagas, ka samu bulus. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa as-sawmu fi shita'i ghanimatun barida. Yin azumi a lokacin sanyi wato garaɓasa ce bagas da zuwa musulmi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Na'am.
Sai mai tambaya na gaba tambaya yake akan wai idan mutum ya saki matansa shika uku a lokaci guda, wai wannan shikan shika ɗaya ne?
To wannan matsala ce wacce da yawa mutane kan so tattaunawa a kanta. Ba don komai ba saboda irin gaggawar da muke yi a wajen saki. Galibi idan zuciya ta zo wa mutum ko ransa ya ɓaci, sai ya makance, sai ya aikata abin da daga baya zai zo yana da na sani. Bisa tajriba, duk masu yi wa matansu saki uku ɗin nan lokaci guda, sai kaga daga baya Allah ya jarrabe su.
Gaskiya ne.
Kai ko rabuwa kuka yi da ita har sau ɗaɗɗaya, sau uku, sai kaga daga baya ka shiga damuwa.
Yanayi.
Duk wannan nusarwa ne daga shari'a akan cewa a ringa bin abun a hankali, kada a ringa biya dokin zuciya. At-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Kullum bin abu a hankali a hankali daga Allah ne. Sannan gaggawa daga shaiɗan ne. Wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce masa, lalle tare da kai akwai wasu siffofi guda biyu, haka Allah ya yi ka. Su ne alhilm wal hana wal ana, shine haƙuri da kuma bin abu a hankali. Mu koma zuwa ga tambayar mu. Malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar. Kusan zaka iya cewa duka mazhabobin nan guda huɗu suna tafiya akan cewa dukkan mutumin da ya saki matarsa saki uku, ko da a lokaci guda ne, to saki ukun za a zartar masa, ta kuma saku kenan sakuwa na har abada.
Sai ta Auri wani.
Sai dai in ta auri wani sai a sake komai. To amma wannan matsalar ba dukan malamai suka tafi akan haka ba. Ko a cikin mazhabar Alhanabila akwai Almardawi, bai da wannan ra'ayi, kuma shahararren zance ne cewa Sheikh Islam Ibn Taymiyya da shi da almajirinsa Ibn Qayyim ba sa ganin haka. Kuma duk da yake cewa su ne 'yan kaɗan, amma ka san kasantuwar wanne ne furin jaye, ba wai ana duba yawa bane ba.
Ba wai Majority carries
Ana duba wannan ai demokradiyya ne Alhaji. Ana kallon hujja ne, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Farko bari mu fara da shimfiɗar cewa Imam Muslim ya rawaita a cikin sahihinsa cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar, jagorancin su kenan, da shekara 2 na jagorancin Sayyidina Umar, hukuncin ɗaya ne. Duk wanda ya saki matarsa sama da saki guda biyu ne, uku ne, kai ko ma sama da haka ne, musulunci yakan kalli abin a matsayin saki ɗaya ne kaɗai. Amma a zamanin shugabancin Sayyidina Umar daga baya, shi ma bayan shekara 2, sai zamto mutane sun mai da abin kamar abin wasa, saboda kasan zaka iya mata barazana ce na sake ki sau uku, ka san ba ukun ba ne ba, za ta iya dawowa.
Kamar wasa.
Sai ce to kaga mutane sun mai da abin nan akwai abin wasa, suna kuma gaggawa a cikin al'amarin. Saboda haka tun da haka ne, bari mu yi maganin su, mu zartas musu. Duk wanda ya zo ya ce ya saki matarsa saki uku, ukun za a ce ya sake ta.
An masa hukunci da shi.
An masa hukunci da ita. Kaga wato wannan wani abu ne da shari'a ta ba wa shugaba, wani lokaci kan iya kallon yanayi sai ya taka wa mutane birki idan za su yi misusing din wani dama, wata damar da shari'a ta ba su. Wannan kenan. Kaga wannan hadisin dalili ne cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin ba haka yake ba.
Eh, ƙwarai.
To yanzu idan mutane sun zamto ba sa yin wasa da sakin, ko kuma aka ga ya kamata a ɗaga wannan wato tsaurin da aka sanya musu saboda wasan da suke da lamarin, sai a ci gaba da komawa yanda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hukuncin yake.
Kuma akwai hadisin Abu Rukana da Ummu Rukana. Waɗannan ma'aurata guda biyu, shi mijin bayan ya yi sakin ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, na saki Ummu Rukana a saki uku lokaci guda. Manzon Allah sai ce, ka mai da ita, ka mai da shi ya koma ɗaya. So gaskiya wannan maganar tana da ƙarfi, Malam Usman. In ka dubi hadisan nan, waɗancan duk abin da za su faɗa kawai za su yi analysis ne saboda yanayin mutane da halayyar mutane da mai zai iya zuwa ya dawo.
Situation da ake
In mutane ba a wato rufe musu wannan ƙofar ba, zai iya zamto su mai da matan abun wasa, ya ce ya sake ki ya dawo da ke, ya sake ki ya dawo da ke. Duk wannan abun sai dai mu ci gaba da yi wa mutane faɗa cewa yin hakan wulakantawa ne, kuma Allah ya hana maza su ringa yin amfani da damar da Allah ya ba su na kasantuwarsu su ne shugabannin gida, su ringa takura wa mata, su ringa wulaƙanta su, su ringa tursasa su. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewar aure da su da ya kamata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan ka fahimci zancen, ko masu sauraron mu da kallon mu suka fahimci zancen, za su ga wato na filin jayar da maganan cewa in an saki mace saki uku a kalma ɗaya, ɗaya ne, ba uku ba dai ba.
Kuma zance ne wanda yake mai ƙarfi. Ina gani da ya ce gaba ce ta tattaunawa, a taƙaice za mu bar shi haka. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi fama da mutane, musamman malaman zamanin sa, da ya ce ya yi tsayuwar daka, ya tsaya akan abin da ya fahimta, a duba da abin da yake da shi na nasoshin shari'a, cewa haka ya kamata, har ya zamto cikin waɗanda suka yi masa ƙarerai akan wannan abun, aka masa ɓatanci. Amma dai haka lamarin yake, Malam Usmanu. Musamman ma wasu ma'aurata, in ka ga yadda wato bayan abin ya same su, ka duba ga iyalai, ga makomar yaran, ga kaza ga kaza, kwanda ka ɗora musu wannan hukuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da yardar Allah, Insha Allah Haka Allah ma yake so, wallahu alam.
Ya faru ƙwarai, yadda abubuwan ke kasancewa. Ya fi sauwaƙe al'amura. Gaskiya ne. Na'am. Tambaya na gaba na tambaya ne, shin mutum zai iya sallar tarawihinsa a zaune?
To ai ba sallar tarawihi ba kaɗai, Malam Usman. Kowace sallah in dai ta nafila ce, asali ya halatta ka fara ta a zaune. Sallan farilla ne manzo Allah ce salli qa'iman, kai sallar ka a tsaye. In ba za ka iya ba, ka yi a zaune. In ba za ka iya ba, ka yi a kishingiɗe. Wannan abin da zai mai da kai zama sai dai larura. Abin da zai kai kwanciya sai dai in larura. Amma ita sallar nafila, sallar nafila ɗin nan ta wacce ake yi bayan salloli ne, ko wacce ake cikin dare ne, ko raka'atayil fajr ne, ko wutiri ne, zaka iya yin sa a zaune. Sai dai kawai masu yin sallah a zaune da gangan, ba wai bisa uzuri ba, su sani cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye ne. Amma wanda uzuri ne ya durƙusar da shi, ya saka, Dole shi sai dai yayi a zaune ko akan kujera.
zaunar da shi.
To nan kan in ya saba sallah A tsaye tsawon rayuwarsa, yanzu uzurin ya bujuro masa, wannan sallar da ya a zaunan ba zai shafi yawan ladansa ba.
A tsaye.
Saboda yana daga cikin wato banƙaye da rahama da tausayi da lutsufi da Allah subhanahu wa ta'ala yau bayansa.
na musulunci
Abin da ka saba kana yi na aikin alheri ko na ibada, idan wani abu ya bujuro maka ya hana ka, baka iya yi, to sai a ci gaba da rubuta maka ladan kaman kana yi. Amma sharaɗin ya zamto cewa dama ka dimanta kana yi, amma ba wai kana yi wa abin ɗauki ɗaɗɗai, yau ka yi, gobe za ka yi ba.
Yau ka yi, gobe ka huta.
To irin wannan ba zai sami wannan garaɓasa ba. Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne kan cewa wata baiwa Allah take ce, malam, mijina yana neman mata. Malam ya ce wata shawara za a ban?
Yana neman mata ya ƙara aure?
To.
Ka san mata, yadda ta dunkulo tambayan nan ba abin mamaki ba ne, wasu take tsora mu akan gadar zare mu caccaki mijinta. Ko me kike nufi?
Haka ne.
Idan kika ce yana neman mata ne saboda ya ƙara aure, to sai ce neman mace ka ƙara aure halal ne. Ai Allah ne ya faɗa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kuma ya kamata mata su haƙura. Mu maza a bisa ɗabi'ar mu, we are polygamous.
Haka ne.
Muna da buƙatar sama da ɗaya.
Gaskiya ne.
Wancan da baya ba shi da wasu da waɗanda suke cewa suna tsayawa akan ɗaya, galibi kawai wato da ya ce suna gudun nauyi ne, amma sai ka ga suna ɗan rara gefe a wasu gurare. Ba fa na ce duk mai mata ɗaya yana wannan abun ba.
Yana sake layi ba.
Yawwa, kada ki ce, "Ah, dama malam ya faɗa mana ha kawai in kunna miki wuta a gidanki."
Gaskiya ne.
Ko kuma in zargi mutane kan abin da ban da dalili. Ina faɗin wato wasu ne cikin jama'a.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ce mu aure sama da ɗaya. Idan kuma kina nufin cewa ma mijinki yana neman neman mata ne, matan da suke na banza.
Na banza, eh.
To wannan kuma masifa ce babba. Na farko dai, bayan zunubi da yake ɗauka, tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, mazinaci ba zai yi zina ba face lokacin da zai yi zina sai an cire masa imaninsa.
An cire mai.
To ya kake tsammani, ko ya kake tsammani, bawan Allah, a cikin irin wannan yanayi Allah ya kawo ƙarshen rayuwa?
Rayuwa.
Tunda ba wanda ya san wani lokaci ne iya ƙarshen rayuwarsa.
Allahu akbar.
Kuma rayuwar nan fa duk abin da ka yi ma wani shi za a maka. Ya kake tsammanin wannan yar wani ko kanwar wani da kake lalata, kake cin, kake wato kake ci alfarmarta, ya kake tsammanin da yarka ne? Ko da yake cewa ba gaskiya ba ne ba a hadisi cewa wai duk wanda ya zina da yar wani sai an yi da tasa.
Haka ne.
Ba hadisi ba ne bai faɗa haka, amma Tajriba ta yau da kullum tana gwada cewa Allah yakan rama wa mazinata wannan keta alfarman 'ya'yan wasu da suka yi akan 'ya'yansu. Amma ba dole ya zamto cewa kowa na iya gamuwa da haka ba. Amma wani mawaƙin Larabci na cewa, "Inna zina dainun idza aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami."
Allahu akbar.
Cewa zina dai bashi ne, in kai sai an biya ka wannan bashin, ko da 'yarka ko da ƙanwarka ko da wata taka, sai ka sani. Hadisin cewa wanda ya zina za a yi zina da 'yar uwarsa, wannan bai inganta ba. A Malam Usmanu.
Na'am.
Kaga wannan musifa ce. To ba abin da za mu ce masa sai dai ji tsoron Allah.
Na'am.
Domin ba mu da wani abin da za mu faɗa mutane da shi, mu faɗa mutane shi kamar su ce musu su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mutum ya sabanta imaninsa, ya sani cewa wannan abin da yake tarawa kansa na zunubi zai zamto masa bala'i ranar gobe kiyama.
Subhanallah.
Sannan ke ma a cikin gida akwai rawar da za ki iya takawa mai yawa na ganin kin daƙile shi. Galibi ba ta dube-duben waya ko ta zage-zage ko ta faɗa ba, sai ki duba ki a karan kanki. Shin kina da wasu illolin da ya saka yake fita?
Madalla. Na'am.
Wasu daga cikin mazaje sukan ce matan mu ƙauyawa ne, gidadawa ne, ƙazamai ne. In ba kya kintsa kanki, ki kintsa kanki. Wata kuma tana kintsa kanta amma ba ta iya soyayya ba, Malam Usmanu.
Haka ne.
Shi yasa Manzon Allah tun ran gini tun ran zane ce, "Tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah."
Allahu.
Ku auri mata masu iya bayyana muku so da ƙauna. Baiwar Allah, kina son mijinki amma kin riƙe haka abun a zuciyarki.
Wannan baya bayyana.
Baya bayyana. Ai dole mu gani tun daga idanunki ya zamto ya kaɗa yayi ruwan madara.
Gaskiya ne.
Bakinki ya zamto cewa cike yake da wato bayyana ƙaunarsa zuwa gare ki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan wani abu ne kike da shi na aibu wanda ya sa baya jin daɗin zamantakewa da ke, ki nemi magani.
Gaskiya ne.
Amma dai ba wani abin da muke da shi na sinadari kamar mu ce mutane mutum ya ci tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah ce, "Wala taqrabu zina." Kada ku kusanci inda ma zina take.
Take.
Kuma cewa aka yi mana saboda kar ma mu je zuwa ga wannan abun, cewa mu rintsa idanunmu. In ka ɗaga kai ka kalli wani abu ma ya burge ka, ka kawar da kan. Ya Ali, la tattabi'i nazratu nazrata fa inna laka al-ula wa laysa laka ath-thaniya.
Allahu akbar.
Sannan abu mafi muhimmanci, Malam Usman, shine addu'a.
Allahu akbar.
Duk wani abu da ya buwaye ka, wani lokaci wasu suna son barin zunubi, amma saboda yadda shaidan ke iya zuwa ya wato ruɗe su.
Haka ne.
To maganin abun, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim.
Gaskiya ne.
Malam Usmanu, maganar addu'a akan komai babban abu ne.
Gaskiya ne.
Hatta zunubi idan kana yi, kaga ya kamata ka bari ko ka bari, to ka roki Allah subhanahu wata'ala da cewa Allah ya tabbatar da kai akan yi maka biyayya, kada Allah ya sa kafarka ta zame.
Gaskiya ne.
Kuma zikirin nan na baki, musamman a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba wai sai in za a yi karatun Alkur'ani ba ne ba.
Gaskiya ne.
Kana jin cewa yanzu akwai yiwuwar shaitan ya ja ka, ko ya fara canja maka ra'ayi, ko ya fara zamar da kafarka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kalmar ka lizimci faɗinta, zaka sha mamaki. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka, ya zamto maka garkuwa da shamaki daga komawa gidan jiya zuwa ga zunuban da kake aikatawa. Addu'ar ƙarshe. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atika.
Allahu.
Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya.
Gaskiya ne.
Uwa uba kuma idan akwai wani abin da ka san shi yake kai ka zuwa ga wannan
Wannan abin a ƙaurace.
Sai ka katse shi. In abokai ne, ka yanke In wani guri ne, ka daina zuwa.
Rabu da su.
In ma kalle-kalle ne a wayarka, Ka bari.
ka bari.
Da a ce kana kalle-kallen abin da ke tada maka sha'awa ya kai ka zuwa ga wani abu, ko ka nemi mai irin matar da ka gani, ai gwanda ka zauna da karamar waya, ba ka ma shiga social media.
Yafi.
Me amfaninta?
Gaskiya.
Ai da Allah zai ni'imta mutum da ƙauracewa social media, ai da Allah ya ba shi damar samun kwanciyar hankali da ni'ima. Saboda haka fatan mu muna yi wa wannan baiwar addu'a, Allah addu'a, Ubangiji Allah ya nesanta ki da mijinki da dukkan alfasha.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce, wai malam, dole ne mace in za ta yi sallah sai ta sanya safa a kafanta?
Cewa mata sai sun sanya safa in za su yi sallah, Wato abin yana komawa ce zuwa ga wata matsala da malamai tun da sun tattauna. Shine shin wato bayan sawu, alƙadam, diddigen mata, al'aura ne?
Na'am.
Shin dole sai an Suturce shi a lokacin sallah?
rufe shi.
Mazhabar mu ta Malikiya da mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila, dukansu sun tafi akan cewa lalle suturta diga-digin mace wajibi ne, kuma sallar da aka yi ta ba tare da an suturta alƙadam ɗin ba, diddigi ɗin ba, to za a rama ta
Da sauran lokaci.
Inda sauran lokaci. Dalilin su hadisin Ummu Salma, Allah shi kara mata yadda, cewa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ita ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin mace za ta iya yin sallah fi dir'in wa khimar? A dir' shine abin da take yafawa na mayafi, amma daga sama, wanda ke sakowa daga sama, ko da ya kai ƙasa, sunansa dir. Alkhimar kuma abin da ake yafawa daga ka, wanda yake rufe ka. So kaga wannan na gwada cewa babu izar, babu kwarjalle, babu wani abu kamar skirts ko fatari ko wando. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza kana sabighan, sai ce eh, za ta iya, amma idan shi wannan abin da ta rufo na mayafin yana rufe mata, yana isa ko ina. A wata ruwaya ya abin nan, yasturu zuhura qadamaiha, idan yana rufe bayan Bayyana kafarta.
Bayyanan kafarta.
Wannan hadisin malaman hadisi sun dan kai sun kawo Akan ingancinsa, amma dai haka malamai suke aiki da shi.
A kayansa.
Don akwai ruwaya daga Abdullah ibn Urwa ibn Zubair, shi ma an tambaye shi akan irin wannan abun, sai ya ce eh, idza kana sabigha. Kuma akwai fatawa ta Ummu Salma din, amma mawqufiya, ba ta rafa, ba ta ce manzon Allah ya ce ba, shi ma ta ce idza kana sabigan yasturu zuhura qadamaiha. Amma mazhabar Hanafiya, al-Hanafiya al-Ahnaf, su ba sa ganin haka. Suna ganin cewa tun da shi can ba al'aura bane ba a yau da kullum, to a cikin sallah ma ba Ba zai zama al'aura ba.
Ba zai zama al'aura.
Kuma wannan ra'ayi nasu ra'ayi ne wanda yake mai ƙarfi shi ma, tun da wancan hadisin an yi ta ba kan ingancinsa.
Kwarai kuwa.
Saboda haka wacce za ta iya suturta jikinta, ta suturta shi gaba ɗaya har bayan tafin sawun nata, shi ya fi khuruja min al-khilaf. Ita kaga ta fita daga saɓani.
Ba saɓani, ƙwarai.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Tambaya daga malam, tambaya yake a kayin wai shin ya halatta a rina gemu?
To ai kai za a tambaya, kai da gemun ka rina shi. To wato asalin rina gemu da aka ce a yi idan an manyanta, manufarsa shine gudun yin coge. Gudun yin coge. Yanzu kaga in aka ga ka a nesa abin a ba wai in ba dan wannan rinin gemun ba, sai wani ya ɗauka cewa kai ɗan shekara 50 ne, 55, bayan kuma ka rufa masu 60 baya.
Haka ne.
Amma kaga shi gemun ya tona asirinka.
Haka ne.
Sai zamto cewa wato ba za ka iya yin algus ko cuwa-cuwa ma wata mata da ta in za ka Da sunan ƙuruciya ba.
Da sunan ƙuruciya.
Tunda wasu Allah yakan halarci jikinsu kyamkyam. Yawwa, ba a son algushi a musulunci. Man ghashana falaysa minna.
Na'am na'am.
Wato akwai wata fatawa ta Malam Usaimin da kullum na karanta na kan ɗan wato samu an nishaɗi.
Allah.
Da ya ce wai zaurawa bai halatta su sanya rigar mama ba, saboda yana ganin
Saboda yana ganin koya ne dai sun riga sun wuce budurci.
a dai gansu a yanda suke.
Sun wuce budurci.
Eh, to amma kaga dai wannan akwai nau'i na tsanantawa. Ai dalilin da yasa mata suke saka rigar mama, ai akwai, ba dole zai mutu cuwa-cuwa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawa, akwai jin daɗin jikinsu.
Gaskiya ne.
Amma dai mai hakan ke nufi shine ba a so mutum ya bayyana kansa a yanda ba haka yake ba.
Na'am na'am.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ce al-mutashabbi bima lam yu'ta kalabisi thawbai zurin.
Na'am na'am.
Wanda yake koshi da abin da ba shi da shi, kamar wanda ya sanya tufafin ƙarya ne.
Gaskiya.
Kaga hatta in baka da shi, ba a so sai ka gwada wa duniya cewa kana da shi.
Kana da shi.
Ilimi ne, ɗaukaka ne, wadata ne, ka bar kanka yanda Allah ya ajiye ka.
A yanda kake normal.
Shi yasa ma kaga aka ce kada wani ya jingina kansa zuwa ga wani wanda ba babansa ba, saboda sai ga wasu suna jingina kansu zuwa ga wasu maɗaukaka a cikin danginsu don su ƙara wa kansu daraja.
Na'am na'am.
Saboda haka shi yasa aka ce ku da kuka tsufa, Ku rina gemun ku. Kuma alhamdulillah, irin wannan rinin da kai shine irin rinin da ake so. Shine a yi rinin da zai gwada cewa lalle wannan rinawa aka yi. Amma wasu suka rina shi su mai da shi baki wuluk, sai ka ɗauka cewa wani ɗan samari ne.
Haka ne.
Yawwa, to a irin wannan shi ma duk da an rinan, kaga an rina, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi rini da alkanta, alhinna wal kanta. Shi ma wasu sinadarai ne waɗanda suke mai da gashi baki. Amma a ranar rina shi da irin rini wanda zai gwada, duk da bai fito jabo ba, amma ana gani an san kawai dai a farin aka kawar. Amma dai wannan gemu ko abin da ko gashin da aka rina din, hakika ya sami matsala. Ma'ana saboda shekaru sun hau kansa. Duk dai wannan ba a son yaudara ne, ba a son ha'inci ne, ba a so cuwa-cuwa. Kamar yadda muka karanta ran nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man ghashana falaysa minna." Duk wanda ya mana algus baya cikin mu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, Malam Usman. Saboda haka
Ya halatta.
Ya halatta, amma irin naka. Yawa. Na'am. Kasan wasu idan suna da dama za ga suna suka shashafa ma duk baƙaƙen ga.
Ya duhu.
To haramun ne.
Subhanallah.
Haramun ne.
Subhanallah. Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu ne insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ne Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.